Pep Guardiola suna ne da a duniyar ƙwallon ƙafa ke da alaƙa da tarin nasarori. Sai dai kash, kakar wasa ta bana ita ce mafi muni da kuma ƙalubale a rayuwar wannan shahararren mai horarwa a ciki da wajen filin wasa. A filin wasa, ƙungiyarsa ta Manchester City na fuskantar tarin rashin nasarori, yayin da a wajen fili kuma a baya-bayan nan Guardiola ya fuskanci ƙalubalen rabuwa da mai ɗakinsa, wato Cristina Serra, wacce suka shafe shekaru 30 tare. Da fari dai tun a shekarar 2019 ne Serra ta ɗauke ɗaya daga cikin 'ya'yansu guda uku, inda ta koma zama a ƙasar Sifaniya, a inda ta ci gaba da kula da kasuwancinta, sai kuma birnin London da takan zo hutu, a inda a nan ne sukan haɗu da Pep Guardiola lokaci zuwa lokaci. Sai dai sabunta kwantaraginsa zuwa shekarar 2027 a City shi ya kawo tsamin alaƙa a tsakaninsu. Serra ta alaƙanta hakan ga saba alkawarin da ya ɗauka na ajiye aiki a ƙarshen kakar wasa ta bana domin ya bata lokacin da bata samu a baya. A ƙarshe tsawaita kwantaragin nasa ya sa suka yanke hukuncin rabuwa da juna. Amma me ya faru bayan rabuwar? Jaridar Daily Revelation ta rawaito cewa Serra za ta yi sama da rabin dukiyar da Pep Guardiola ya tara a tsawon shekaru 30 da suka shafe tare, wacce ta kai akalla darajar euro miliyan 126 a darajar kuɗi kenan, da kuma tarin kadarori da ya mallaka. Manya daga ciki su ne gidajensa guda biyu, ɗaya a ƙasar Spaniya wanda darajarsa ta kai euro miliyan 10, sai kuma na birnin Manchester mai darajar euro miliyan 3. Rahotanni sun tabbatar da cewa sai da ta zaɓa ta darje ta ɗauki babban ciki na ƙasar Sifaniya ta bar masa na birnin Manchester. Turƙa shi, wannan shi ake kira da kura da shan bugu, ƙato da ƙwace kaya. Wannan dai ita ce rabuwar aure mafi tsada a kusa-kusan nan.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.